Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin darasinmu na yau za mu nuna muku sabuwar hanyar da za ku iya saurara kira na budurwarku ko na matarku ko na ƙanwarku ko na abokinku ko na wani na daban ta hanyar wani sabon application. Amma idan ka ji an ce za ka saurari kira na budurwarka ko matarka ko wani na daban, ba wai ana nufin a lokacin da aka kira ta ta ɗaga wayar take yi da wani ko wata za ka iya ɗagawa kai ma ka ji abin da suke cewa ba. To gaskiya ba haka ba ne. Idan aka kira ta za ta ɗaga ta yi normal waya, ba za ka ji abin da suke cewa ba. So akwai lokacin da za ta iya kai wayar caji, ko kuma tana busy, ko kuma wayar tana kashe, ko kuma dai tana wani waje na daban. So idan an kira ba ta ɗaga ba, kiran zai iya katsewa daga wayar ta ya shiga cikin wayarka, sannan kai kuma ka ɗaga ku yi waya da wanda ya kira. Wannan ita ce hanyar. In dai ka an ce yadda za ka saurari kira na budurwarka ko na matarka, so ba ana nufin za ka saurari abin da suke cewa ba ne a lokacin da suke wayar. Kawai za ka iya ɗagawa ne ka ji abin da za a gaya mata, bi ma'ana idan ya yi saurin yin magana kenan ko ta yi saurin yin magana. Amma da zarar ka ɗaga zai ce wane, ka riga ka san kiran daga inda yake in har ka riga kai setting ɗin. Wannan wata sabuwar hanya ce da za mu nuna muku ta hanyar wani application. Wani application ɗin an daɗe ana amfani da shi sosai, saboda mun yi bidiyo a baya, mutane da dama suna ƙorafin cewar wannan hanyar ba ta yi. So abin da muka ɗan manta a cikin bidiyon, ban muku jawabi kamar yadda muka muku a wannan bidiyon ba. Mun ce za ka saurari kira na wayar budurwarka ko matarka. To a wannan hanyar mun gaya muku idan aka kira tana aiki ko tana wani abu, shine za ka iya ɗagawa kai magana da wanda ya kira ta. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin yan uwa da abokanan arziki su amfana. Idan akwai abin da kake so kai tambaya dangane da wannan bidiyo namu, mu dai ko da yaushe ƙofar mu a buɗe take, za ka iya yi mana comment a ƙasan bidiyo. Mun gode. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Kowace waya dai tana zuwa da Play Store, sannan an riga an san Play Store kamar haka, sai ka danna akan Play Store ɗin wayarka. Bayan ka danna, ga inda aka rubuta "Search for app", sai ka danna shi. Bayan ka danna, sai ka zo ka rubuta Call Divert App. Bayan ka rubuta kamar haka, gashi nan inda ya bayyana, sai ka danna. Bayan ka danna, zai kawo ma jerin su da dama, ga su nan a nan wajen. To yanzu misali wanda za mu yi amfani da shi mu dai, gashi nan a nan an sa mai Call Divert Forwarding, sai mu danna akan shi kamar haka. Bayan mun danna kamar haka, so mun kun ga a nan ya riga ya sa mana open saboda muna amfani da application ɗin. Idan baka da shi a wayarka, so shine baka amfani da shi, za ga ya sa ma install, sai ka install ɗin shi. Bayan ya gama zai sa ma open. Bayan ya sa ma open, sai ka zo ka danna open kamar haka. Bayan ka danna open, wannan ita ce fuskar application ɗin ta farko. Bayan ka bashi duk wani permission, zai kawo ka wannan fuskar. Sai ka zo ka danna inda aka rubuta enable ɗin nan. Bayan ka zo ka danna inda aka rubuta enable ɗin nan kamar haka, so a nan a sama gashi nan sun ce mana "Enter your mobile number". So abin da mu ƙara yi muku bayani ba shine wannan application ɗin, idan kana so ka saurari kira na budurwarka ko na matarka ko na abokinka ko na ƙanwarka ko na ƙaninka, kamar yadda muka muku bayani a farkon bidiyon, shi kiran ba za ka saurare shi ba ne a lokacin da suke yin waya da wani ko take yin waya da wata. So za ka saurari kiran ne idan tana, gashi kamar yadda suka rubuta mana a nan, divert call when busy, a lokacin da take wani aiki, ko kuma divert call when mobile is switch off, ko kuma a lokacin da wayar take kashe ko kuma tana wani yanayi. So ga sauran abubuwan nan. So shine, amma shi wannan application din, ko da karamar waya ce da kai, zaka iya amfani da shi, saboda ba a wayar ka zaka sa application din ba, a wayar wanda kake so ka ringa saurara kiran nashi. So a wayar shi zaka sa wannan application din. Misali kana da mata ko budurwa ko kanwa ko kani ko aboki, idan wayarsa Android ne, zaka iya shiga Play Store kamar yadda muka nuna muku, ka yi downloading din wannan application din. Bayan ka yi downloading din shi ka buɗe, zai kawo ka wannan fuskar. So bayan ya kawo ka wannan fuskar, kai yanzu misali kai ne kake so ka ringa sauraron wannan kira da za a musu, sai ka zo ka danna kamar haka.
Bayan ka danna, ya kawo ka nan. Misali, wannan wayar budurwa ta ce, zan gwada a kanta, ko ta abokina, ko ta matata, ko ta ƙanwata, ko ta ƙanina. Ba akan wayata zan ɗora ba, akan wayar su zan ɗora. Bayan na yi downloading ɗin shi akan wayar su, to shine yanzu misali ni nake so in saurari wannan kira nasu, sai yanzu in shiga ɗauko wayar su. Misali, bayan na ɗauko wayar su kamar haka, ita ce a hannuna, ina so in ɗora lamba ta a layin da aka kira su. Kun ga layin zai iya kasancewa guda biyu ne a cikin kowace waya, saboda idan MTN ne ko Glo ko kuma Nine Mobile ko Airtel, za ka iya amfani da wannan hanyar. Saboda haka yanzu misali, idan ka karɓi wayar budurwar taka, bayan ka yi downloading wannan application ɗin, ko kuma kana da shi a wayarka, ka tura, ka buɗe, ka yi install ɗin shi, sai ka zo ka danna inda aka rubuta "Enter mobile number" kamar haka. To yanzu misali, ba lambar budurwarka za ka sa a nan wajen ba. Idan wayar ta ka karɓa, lambar ka za ka zo ka sa a nan wajen. Bayan ka karɓi wayar ta, sai ka zo ka sa lambar ka kamar haka. Bayan ka sa lambar ka kamar haka, yanzu kun gani na riga na sa lamba ta a wayar budurwa ta misali. Bayan na sa wannan lambar kamar haka, sai in zo a nan wajen, gashi, wani zaɓi nake so, idan tana aiki ne ko tana kashe kiran ya shigo cikin wayata, so ko kuma wani abu na daban. Amma idan duka ko gashi nan ana an ce "Divert call always", kowane lokaci ma kawai nake so kiran ya ringa shigowa cikin wayata, ba dole sai tana busy ko tana wani abu na daban ba. Sai yanzu in danna akan wannan digon na ƙarshe. Bayan na danna kamar haka, bayan na danna na sa lamba ta, kawai sai in danna wannan arrow, sai ya ƙara danna OK. Bayan ka danna OK, a nan sun kawo mana jerin contacts ɗinmu, bi ma'ana complete action using phone. Sai mu danna kamar haka, just once ɗin. Bayan mun danna akan just once ɗin nan, gashi nan anan sun sa mana *#21* da lambar wayar mu da hash a ƙarshe. Yanzu misali, wani layi muke so a mu ringa sauraron wannan kira nashi a lokacin a wannan ɗin shi? Kawai sai yanzu mu zo misali, sai mu danna akan SIM 1 kamar haka. Bayan mun danna akan SIM 1, ku tsaya ku ga abin da zai sa mana. So kun ga sun ce mana "Connecting problem or IB". So yanzu misali network ne, sai mu ƙara gwadawa kamar haka, sai mu ƙara komawa baya. Bayan mun koma, sai mu ƙara sawa a wannan arrow ɗin misali, sai mu danna akan OK. Bayan mun danna OK, sai mu danna just once. Bayan ya kawo ka nan, yanzu misali bari mu gwada a SIM 2, sai mu zo mu danna kamar haka. Gashi nan yana ɗan loading. So kun ga anan ya sa mana call forwarding, voice not forwarding, fax not forwarding, sign not forwarding. Gashi nan again. Kun gani, babu wani wanda ya taɓa sa ko kuma wani abu na daban. Zaka iya saurara waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu idan ka yi wannan setting ɗin. So kamar yadda muka gaya muku a baya, ba a wayar ka za ka sa lambar wayar budurwarka ba. Idan ka ɗau wayar ka ka sa lambar budurwarka, ita ce za ta saurari kiranka. Idan kuma ka ɗau lambar wayar budurwarka ka sa a wayarka, ita ce za ta saurari kiranka. Idan ka ɗau lambar wayar matarka ko ta abokinka ko ta ƙanwarka ko ta ƙaninka ka sa a wannan application ɗin misali a cikin wayarka ka loda, to gaskiya su ne za su saurari wannan kira naka. Wayoyinsu za ka ɗauka ka sa lambar ka. Bayan ka sa lambar ka, sai ka yi kamar yadda muka nuna muku. So insha Allahu, idan suna wannan yanayi ko busy ko switch off ko wani abu na daban dai, so wannan kira zai shigo cikin wayar ka, amma ba wai za ka saurari kira bane a lokacin da take waya da wani ko kuma yake waya da wata. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana share, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye.